Kowane Bakin Wuta, littafi na 12. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sabansa da wanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kiyama. Littafin Kowane Bakin Wuta, littafi na 12. A littafin da ya gabata, littafi na 11, mun dakata ne dai inda yana miƙewa Ummi ta ɗauki abincin da ta gama haɗawa ta bi bayan shi. Ya zauna a mota, Ummi ta yi saurin buɗe ɗayan gefe ta ajiye mishi. Cikin sauri ya ce, "Ke, ke, wai me na gaya miki ne? Ba na son rashin kunya fa. Na ce miki abincin ne ba zan ci ba, dole ne?" A ba dole ba ne, dama cewa ne idan Allah ka kawai almajirin da kai mana jiyan nan. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata a kai mu almajirin da aka baiwa na jiya. To yanzu kuma za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Littafin ya samu rubutu daga Fadilat Lamido, wanda ni Abubakar Sadiq namiji wannan ke karanto muku shi. Kallon ta yi cikin ido, ita ma kallon shi ta yi tare da murmushi, sannan ta juya za ta koma ciki. Ke, zo nan. Dawowa ta yi ta tsaya tana kallon shi. Ni ɗan aikinki ne? A'a, ka yi haƙuri, na ga idan aka bar shi ne sai ya lalace a zubar, kuma babu kyau almubazaranci. Ok, kin san da haka kika yi shi da yawa? Daga yau ki dinga dafa iya cikinki. Yana faɗin haka ya ja motarsa ya gaba, yayin da Ummi ta tuntsire da dariya sannan ta juya ta shiga gida. Ta baki Hajiya ta yi tare da faɗin, marasa kunyan yara. Da kuna ƙunci, kowa cikin ku nunawa yake baya son auren, amma don tsabar munafurci kwana biyu rak sai ga kun ɗinke. Munafukan banza, munafukan wofi. Guntuwar dariya Ummi ta yi sannan ta ce, "Kai Hajiya, ai ga babban munafuki can ya tafi." Zaro ido Hajiya ta yi, "Mijin naki ne kike kira munafuki?" To Hajiya, in ban ce mai haka ba me zan ce mar? Jiya fa da na bashi abinci cewa ya shi baya cin jagwalgwalo, amma da ya ga dai na shiga ɗaki sai ya ɗauka ya fara ci. Daga Ummi har Hajiya tun tsirewa suka yi da dariya. Bayan sun sara Hajiya ta ce, "Ki ce dai kin masa laɓe ko? Ai dama cin shi haka yake, bai cika son cin abu a gaban mutane ba. So da yawa idan ka bashi abu gaban wani tashi yake ya bar maka. Kuma dan Allah Ummi kar ki biye wa halinsa, kin ji? Ki saki jiki da shi. Ko babu komai dan uwanki ne, kuma shi ko yana son abu ba nunawa zai yi ba. Dan Allah kar a ce za a yi masa irin jan aji irin naku na yaran zamani, kin ji ko? Dan Allah a rinka kiyayewa." Hajiya, kina nufin in yi shishigi kenan babu ƙurjini? Fi sabilillahi kina ga hakan ya dace? Kina fa jifa ranar da aka ce mai za a haɗa mu cewa ya fa baya sona. Ni kuma fa Hajiya dan ma ban da hankali sai kawai na shige mishi ya min wulaƙanci. Ai wannan furucin da ya Ummi na shirme ne, ramawa yayi. Ko kin manta kin taɓa faɗa masa haka a baya, har yanzu fa abin na damunsa. Ai shi bawan Allah ma ki daina ma saka zancen shi a zuciyarki. Ke dai kawai dai ki iya ƙoƙarin jawo hankalin shi gare ki. Yanzu ma ga wasu kaya nan na taho miki da shi, ki ɓoye su sosai, kar ki ajiye su a inda, kar ma ki ajiye su a inda bawan Allah zai gani, ki ajiye su a inda bawan Allah ba zai gani ba. Ga yadda za ki amfani da su, ga su nan kowanne yana nan a rubuce a jikin shi. Turo baki Ummi ta yi, ni fa Hajiya ban son wannan kayayyakin. Auto yayi kyau, kina nufin haka zaki zauna? Har ina cewa ma ai kin samu muhimmancin, kin ma san muhimmanci su, ba za ki ma yadda ki wasa da su ba saboda ki riga da kin san amfanin su. Na ga lokacin Muktar da kanki kike zuwa neman su. Bare wannan da ba ke kaɗai ne ma zai zauna da ita ba. Budurwan na nan zuwa, ko ranar auren ku ma sun tirye akan maganan wancan maganan yana zuwa wurin baban shi. Wani irin haushi Ummi ta ji ya kama ta yanzu, wai saboda lalacewa Nafisa ma zai aura yarinyar da yake yawo da ita kamar yarinyar da take ma yawo kamar tsirara. Yanzu haka ma wajenta ma ya tafi, dan ta ji jiya ma yana cewa Sadiq ya same su gidan su Nafisa, wato shi ma Sadiq din munafukin ta ne kenan ko? Tagumi ta zuba tare da faɗin, gaskiya ba zan yarda Nafisa ta shigo gidan nan a matsayin matar Abdulmajid ba. Jifa fitsarin da suke a waje tun a titi. Idan suka shigo gidan nan kuma ai shi kenan kashi na ya bushe, shi kenan tawa ta ƙare, shi kenan ni kuma. Hajiya ce ta kalle ta ce, ke, me miki zafi haka kika zuba uban tagumi? Hmm? Wannan fa fata ne na mummunan abu, ba fata ne na gari ba. Fatan da kike na mara kyau ne. Hajiya, amma idan yayi auren nan gidanta za ta zauna ko? A nan za ta zauna mana, ai gida biyu babu daɗi ko?
Haba Hajiya, ni kan wallahi ba zan iya zama da ita ba. Idan ma ya kama dole sai ya yi auren, sai dai ya nema mata wani gidan. Wallahi ni kam an cuce ni da aka haɗa ni da shi. Ni ba na son kishiya. Buɗe baki Hajiya ta tana kallon ta. Ummi, sannan ta ce, ba kya son kishiya kika ce, Ummi? To Hajiya, ko ke fa har Alhaji fa ya rasu ba bai miki kishiya ba, kuma Daɗi da Abba ma ba su yi aure biyu ba, sai ni yar karamata da ni. Murmushi Hajiya ta yi sannan ta ce, To, ai ke kika sake tun farko, yanzu babu dalilin da za a hana shi auren shi. Ai wani iri Hajiya ta ƙarasa a haka, a wani iri, a wani yanayi Hajiya ta ƙarasa wuninta a gida, don Ummi tun daga wannan magana da ta faɗa a cikin zulumi shi kenan ta faɗa zulumi, bata sake wani magana ba. Shi ko Abdul bayan ya zauna a ofis ya aika aka ɗauka masa abinci a cikin mota aka kawo, ya buɗe kenan yana ƙoƙarin kaiwa baki, Sadiq ya shigo cikin murmushi ya ce, To, ko kai fa yanzu ne zaka san ma duniya me duniya ke ciki. Da baka ma san komai a rayuwa ba. Dagowa Abdul ya kalle shi sannan ya ce, kai dalla ga faracin, zo ka ci kaji. Ina Ummi ta iya wannan girkin? Gidan Mommy na je na haɗu da ni na je na haɗu da shi, bari in faɗa ma. Cikin dariya Sadiq ya ce, amma Mommy ta kyauta gaskiya, tana ji da kai kuma bata taba haɗo kama da abinci ba sai yanzu da kai aure kai, amma Mommy ta yi ƙoƙari. Banza yayi da Sadiq ɗin sai da suka ci suka gama cin abinci sannan Sadiq ɗin ya miƙe na faɗin, gaskiya Ummi ta iya girki, ya kamata a dinga bamu irin wannan kullum. Cikin sauri Abdulmajid ya kalle shi sannan ya ce, wai wa ya ce maka Ummi ce ta yi shi? Dariya Sadiq ya yi sannan ya ce, ni za ka ma ƙarya? Wani halinka ne ban sani ba, maƙaryacin banza, maƙaryacin wofi. Tun da umman ba ta haɗa ma abinci sai yanzu. To na ji, ita ta yi, sai me? Dan na ci abincinta. Me kuwa? Babu komai, mutum da matarsa an isa hana shi cin abincinta. Eh, matata ce, amma don Allah ko da wasa kar ka nuna mata na ci abincin nan. Bani ta yi na ce ba zan ci ba, shine ta ce wai na bawa almajiri da na bawa na jiya. Ka san jiya da ta bani cewa ni ba zan ci ba, sai dai na bawa almajiri. Bayan shiganta ɗaki kawai sai na ɗauka na ci saboda yunwa dama ta dame ni, gashi mami ma ta hana ni abinci. Dariya sosai Sadiq ɗin ya zuwa can ya ce, amma gaskiya ka ban dariya wallahi. Dan Allah malam ka saki jikinka ku ci amarcin ku kawai, tun da gashi tun ba a je ko ina ba ma ta fara ma ruɗa ka da girkinta. Kai dai bari kawai. Ba ka ma san wani abu ba, akwai wani turare da take amfani da shi. Gaskiya ba zan ɓoye maka ba, ƙamshin shi na min daɗi, kuma wallahi wani abun da yake bani mamaki, ko da yake ma ba abun mamaki ba ne. Dama idan mace da namiji suka kasance guri ɗaya, na ukun su shaiɗan ne. Wallahi idan tana zaune inda nake ko wani iri nake ji a cikin jikina, kuma babu wani kwalliya fa, ba wani kwalliya ta cika yi ba, amma dai jikinta nan cike yake da ai kai ne ɗin shaiɗan. Ai kai ne shaiɗan ɗin. Idan ma ba haka ba kana zaune da matarka ka dinga ma kira mana shaiɗan. Kai ne babban shaiɗani da kake ƙoƙarin haramta abin da Allah ya halasta maka. Miƙewa Abdulmajid ya yi tare da faɗin, au haka ma za ka ce? Da na sani ma ban gaya maka abin da ke raina ba. Kai ba dan ma na gaya maka abin da ke zuciyata ba ma, ai da ba za ka yi min dariya ba, kuma ma na san ka da shegen surutu, yanzu na ga har wani ma keɓewa, na ga ma har wani keɓewa kuka yi ranar kai da Ummi ko ku yi gulmata. Kar ka ce za ka gaya mata ni na ci abincin nan, wallahi ka ji na gargaɗe ka. Saboda dariya Sadiq ya fara wani tuntsurewa yana ta dariya. Bayan ya jima yana ta yin dariyansa ya ce, ai ina tabbatar maka watakila ma Ummi ma ta leko ta ga kana ci, shi yasa ma yau da ta baka ta ce ka kai wa almajirin jiya. Shiru Abdulmajid ya eh kuma fa haka ne, domin tun ina zaune a falo na fara jin dariyarta, kuma ta na shiga duburburcewa ta yi ta rasa mata kamar ma abin da za ta ce tana min dariya. Dagowa ya ce wa Sadiq, kuma fa haka ne, domin dai na ji ta tana ta dariya ita ɗaya a ɗaki, ai ko za ta ci ubanta, ni take kira almajiri. Cikin ɗaure fuska ya ƙara shi aikin nasa ya nufi gida, a cikin zafi ya shiga falo. Ganin Hajiya ya sa shi ya ajiyan zuciya domin dai ya mamanta tana gidan. Ko zama Hajiya bata bari yayi ba, ta ce ya maida ta gidanta. Lokacin da ya dawo Ummi tana kwance a gadonta har bacci ya fara ɗibanta. Don haka ya tsaya yana kallonta. Ta yi kwanciyar rashe rashe da ita, da gani ma tana jin daɗin bacci saboda ta miƙe kafa ta miƙe abin. Tsintan kanshi ya yi da ƙara matsawa kusa da ita yana ƙare mata kallo. Idon shi a rufe sosai ta mai wani kyawu na ban mamaki. Ji yake kamar yana ɗan bacci bacci, yadda yake jin zuciyar shi tana ingiza shi haka take kullum, bata taɓa jin santa ya ragu a cikin ranta ba. Wato bata taɓa jin son yarinyan ya fita ko ya ragu daga cikin zuciyar shi ba. Haka zuciyar son take kullum ƙara ƙaruwa.
soyayyar yarinyar yake a ciki. Sai dai wani lokacin tana matuƙar bashi haushi, ba don baya son ta ba, sai don kinsa da ta yi a farko. Sannan ta je ta ba wani dama, wani dama can ya ta wasa da abin da ya daɗe yana kiwo a cikin zuciyar shi, da haka yake jin haushi. Wai ma fa tsabagen renin wayo har da ma haihuwa ma fa ta yi fa. Tsugunawa ya a gabanta a daidai lokacin da ta juyo masa baya, hakan ya yi daidai da zamewa da ɗan kwalin da ke kanta ya yi. Ya subhanallah, ya faɗa zuciyar shi sakamakon wani dogon gashi da ya gani. Dama Ummi tana da gashi haka, da ganinsa zai yi laushi sosai. A cikin zuciyarsa yake magana yana ta kallon ta kamar wani solobiyo. Zan so na ga ƙarshen gashin nan. Sai dai kan ta kwanta kuma akan shi, babu daman na gani. A hankali ya ɗaga hannuwan shi ya shafi gashin tare da kai masa sumba. Take ya mance ma da abin da ya zo yi. Kasa haƙuri ya yi, don haka ma ya zarce da shinshina ta tare da lumshe idon shi. Ganin Ummi na motsi ya sa ya yi saurin miƙewa a falo ya koma ya fara sintiri. Gaskiya akwai matsala, ba zai taɓa nuna wa Ummi tana da wani abun burgewa ba. Ya zama lalle ya gaggauta kawo Nafisa gidan nan domin dai ya guje wa faɗawa tarkon Ummi. Cikin dare kasa bacci yayi, don haka ma ya tashi ya zauna, babu abin da idonsa ke hango masa sai baƙin gashin Ummi, wadda har yanzu bai daina jin sulɓin shi a hannun shi ba. Don haka yake shawaran zuwa kawai ya sami Daɗi akan maganar Nafisa. Tun ƙarfe 6:30 AM ya fice a gidan ba tare da Ummi ta ga fitan shi ba. Yana isa gidansu ɗakin Ummi ya dosa, Momi na ganin shi kuma ta miƙe a zabure tare da faɗin, "Lafiya, menene faru da sassafe haka?" Ganin ya sunkuyar da kai idon shi jajir ya sa Momi ƙarasowa tare da faɗin, "Abdulmajid, mutuwa aka yi ne?" Cikin sauri ya girgiza kai sannan ya ɗago ido ya kalli Momi tare da faɗin, "Na zo ne ina son in yi magana da ke." Zama Momi ta a bakin gado sannan ta ce, "Ina jin ka." Dama akan maganar yarinyar da na yi magana ne kwanaki. So sakiyar shi yayi sannan ya ci gaba da cewa, "Dama ku kawai iyayenta suke jira, kuma ma na ga har yanzu Daɗi bai ce komai ba." Kawai da kai Momi ta yi tana nazari, zuwa can ta ce, Dama akan wannan maganar ka ɗauko wannan uwar sammako haka? Me yayi zafi haka? Wallahi ka faɗar min da gaba. Ni na ɗauka ma mutuwa akai ko kuma wani abun ne babu, ko kuma wani abu ne ya faru, ko kuma babu lafiya." Kau da kai Abdulmajid ya yi tare da muzurai. Kallon shi Momi ta yi ta ga yadda idanun shi ya jajir, taɓe baki ta yi sannan ta ce, "To yanzu me kake nufin?" Ɗagowa ya suka ido biyu da Momi sannan ya saurin mai da idon shi ƙasa. "Momi, ina son aje min neman aurenta." To, ai ba ni ya kamata ka tara ba, don ka san dai mata ba sa zuwa neman aure ko? Sai ka je ka samu babanka ka gaya mai. Momi, ni na ga kamar ma ba kwa son auren nan ne. Shi ma Daɗi bai wani ɗauki magana da muhimmanci ba, kuma ku fa kuke cewa na ƙi aure, yanzu kuma na ce zan yi an ƙi kula ni. Wani irin kallo ta mai sannan ta ce, "To wai Abdulmajid, saurin me kake yi? Dan Allah ka natsu, a bi komai a hankali mana. Yau fa duk kwana 3 ne Ummi a kwananta 3 ne nake ga in ba na ɓata lissafi ba a gidanka." Hmm? Shiru ya yi kusan mintuna 20, zuwa can ya miƙe sai da ya kai ƙofa ya ce, "Na wuce." Hararar shi Momi ta tare da faɗin, "Ka gaida gida." Tana cikin jimami ta ji ya tashi mota da ƙarfin tsiya tamkar mahaukaci. A falle ta ce, "Yau na ga fitinannen yaro. Ina jin bayan sigari ma fa akwai abin da yake shafa. Jifa wannan uwar sammako kamar an koro shi. Allah ka shirya mana zuri'a." Abdulmajid kuwa yana fita ya kira Nafisa a waya kamar ba za ta ɗauka ba, domin tun da ya aure take mai ‘yan kumbure-kumbure, sai da ta kusan katsewa ta ɗauka. "Nafisa, kina ina ne? Yanzu fito fito. Fitowa ta kenan, zan wuce ofis. Oke, mu haɗu a inda muka saba haɗuwa yanzun nan." Oke ta. Ajiyan zuciya sannan ya kashe wayar ya kwanta a kujerar mota. Nafisa ko cewa ta yi jarababbe, yanzu haka jarabarsa ce ta motsa. Ya yi aure kamar bai ba, sai ya zo ya fitini mutum. Sai ya gama tada maka hankali ya tafi ya barka da fitina. Wallahi idan satin nan ya wuce bai turo ba ko na daina kula shi. Kusan mintuna 20 yana jiranta amma ta iso. Bude ido ya kalle ta sannan ya lumshe idanuwan shi. Ba shi ya buɗe ba sai da ya ji shigowanta cikin mota. Cikin sauri ya kai hannuwansa jikinta ba tare da ta yi wani yunkuri ba. Ta sallama masa komai ya juya yana wasan shi da ita. Amma baya jin natsuwa ta zo mishi. Ji yake kamar ma yana ƙara tada wutan sha'awa ne da fitina. Don haka ma ya janye jikinsa tare da faɗin, "Mai da rigarki ki wuce, ni zan koma gida na yi wanka, sai mu haɗu anjima." Cikin kissa Nafisa ta ƙara riƙo shi tare da faɗin, "Yunwa nake ji, na fito ban karya ba." "Ok," kuɗi ya ciro ya miƙa mata, "gashi ki je ki ci abinci." Narkewa ta yi sannan ta ce, "Ni na fi son ma mu je tare." Cikin faɗa ce, "Ke, idan za ki wuce ma ki wuce, na gaya miki ban yi wanka ba ko?
Zumbura baki Nafisa ta yi sannan ta sauka. Har ta fara tafiya ya ji ta ba shi tausayi, don haka ma ya kira ta. Dawowa ta tana ci gaba da kumbura baki tamkar yaron da aka gobe ma baki. Shigo mu je gida. Na san yanzu Ummi ta kammala breakfast. Idan kika ci, ni kuma ma na yi wanka sai mu fito tare. Zama ta yi tare da cewa, amma ranta ba zai ɓaci ba ko? Ina ruwanki da ita? Abin dama kin san abin da dama ma kin kusa zuwa gidan ɗin. Murmushi ta tana ci gaba da kwarkwasa, sai jujjuya abubuwan take yi. Da misalin ƙarfe 9:30 Ummi ta gama haɗa breakfast. Bayan ta yi wanka ta gyara jikinta ne ta ji tsayuwar mota. Miƙewa ta ta leƙa ta window. Hassana ta gani, kanwar Abdulmajid, rungume da Ahmad akan ƙirjinta. Direba ya sauke su. Cikin mamaki ta ce, ya aka yi Hassana ma suka haɗu da Ahmad? Cikin sauri da ɗauki na son ganin yaron ta yo waje a guje. Hassana ta fara runguma, sannan ta durƙusa ta ɗauki Ahmad ta ɗaga shi sama tana yi mai farin ciki. A daidai lokacin Abdulmajid ya sauko hancin motar shi a cikin gida. Ganin Hassana ya sa ya saurin zuge gilashin motar, sannan ya juya ya kalli Nafisa ya ce, kar ki sauko, kar ki yadda, wancan ƙanwata ce. Ina zuwa, bari in dawo. Saukowa ya cikin mota sannan ya nufi gurinsu a daidai lokacin da suke ƙoƙarin shiga cikin falo. Hango Ummi rungume da Ahmad ya sa shi jin wani haushi, don haka ya ɗago murya ya ce, ke Ummi! Cikin sauri ta waigo ta kalle shi, kar ki shigar min da yaron nan cikin gidana. Cikin idon Ummi ta kalle shi sannan ta ce, saboda me? Kina tambaya ta ne? Juyawa ya kalli Hassana ya ce, ke, amshe shi ki maida shi gida. Kar ki ƙara zuwa min da shi, idan ba haka ba wallahi wata rana sai na karya ki. A ruɗe ta miƙa wa Ummi hannu, sai dai ƙememe Ummi ta ƙi bata ɗaya yaro. Jinjina kansa kawai yayi sannan ya nufi cikin gida yana faɗin, ke, amshe shi ki bar nan gidan da shi, kar na fito na same ki da shi. Daga Ummi har Hassana kuka suke. Zuwa can Hassana ta ce, kawo shi mu tafi, ki haƙuri. Kin san halin yaya, dama mummy ce ta ce idan zan taho na biya na ɗauko shi. Hawaye Ummi ta share sannan ta ce, ba zan ba da shi ba, je ki abunki. Gidan shi ɗin banza, sai dai abun da zai yi, idan ma ya sake min magana sai mu tafi tare. Kar ki haka, ki haƙuri, idan na koma zan faɗa wa mommy. Kin ga ita za ta yi maganin abu. Kin san halinsa, idan ya yi magana kamar ma faɗan Allah. Hannu ta saka ta karɓe a jikinta, da ƙarfin tsiya ta karɓi yaro, kuka yaro ya fasa, don haka Hassana ta wuce da sauri. Ummi na tsaye na kallon su har suka fice, banda hawayen tausayin yaronta babu abun da take, ta kasa ta ma bar gurin, tana nan a wurin. A gaskiya Abdulmajid ya fara kai ta bango, san ma ba za ta jure wannan rashin mutuncin ba. Tana cikin wannan tunanin ya fito, wata uwar harara ya buga mata, ita ma cikin ido ta kalle shawa yana saukowa daga cikin idanuwanta. Ganin bata da niyyar cire idonta akan shi yasa yayi kwafa ya wucewarsa. Gurin motar shi ya nufa, gefen da Nafisa take buɗe tare da faɗin, sauko muje. Jikinta a sanye ta fita, don haka ma Abdulmajid ya ɗauko jallabiya ya saka sannan ya nufi gado. Cikin matsananciyar hali, kwata-kwata ma bacci ya ƙi zuwa idon shi, gaba ɗaya jikin shi ya ɗauki ɗumi cikin Jikinta a sanye ta fita, don haka ma Abdulmajid ya ɗauko jallabiya ya saka sannan ya nufi gado. Cikin matsananciyar hali, kwata-kwata ma bacci ya ƙi zuwa idon shi, gaba ɗaya jikin shi ya ɗauki ɗumi, cikin shi na mai wani irin ciwo. Don haka asubar fari ya kira Sadiq ya mai bayanin halin da yake ciki. A'a, ba nan ba ne, bari mu duba. Wayyo Allah, ku yi haƙuri dai, za mu ɗan haye wani wuri kaɗan. Tsaki yayi sannan ya bar wajen a fusace, ji yake kamar ma ya je ya haɗa ta da abbanta, amma ba zai iya ba. Don haka ya dafe kai cikin takaici. Washe gari ya tashi da matsananciyar ciwon kai saboda tsabar tunani, don haka ya yanke shawaran zuwa gidan Abba ya faɗa mishi. Da misalin ƙarfe 7:30 ya fice a gidan, kai tsaye gidan Abba ya nufa. Bayan sun gaisa da Umma ta ce, Abdulmajid, lafiya kuwa na ganka da safe haka? Eh, lafiya lau, dama ofis ne na ce bari na biyo mu gaisa. Duk da zancen nashi ba wani mai shiga ba ne, amma kan sai ta ce ina zuwa. Zuwa can sai gashi sun fito da Abba. Bayan sun gaisa da Abba, Abdulmajid ya tambaye shi ya iyali. Wato Abban ya tambayi Abdulmajid din. Murya ƙasa ƙasa ya ce, lafiya lau Abba. Shiru suka yi na ɗan wani lokaci, zuwa can Abba ya ce, Abdulmajid, na kamar ma kana cikin damuwa, ko kana da matsala ne? A Abba, ba komai, ofis zani na biyo nan dama mu gaisa. To yayi kyau, amma ya Ummi? Ina fatan ta natsu ta bar abin da take. Sun koyar da kai sannan ya ce, bata bari ba Abba, dan yanzu ko gaida ni ba ta yi. Ko da yaushe ƙofar ta a kulle take. Cikin dare ko ba ta bacci sai dai ta yi ta koke-koke. Ko jiya ma da muka fita da Ahmad na mai yar sayayya, karɓa ta yi ta a hannunsa ta jefe ni da shi. Cikin tsananin mamaki Abba ya ce, wai ina Ummi ta kwaso wannan mummunan ɗabi'ar ta ne? Shiru Abba ya zuwa can ya ce, amma kuma har da laifinka, me yasa ma baka bata shi Baka bata kashi ba. Dan me zaka zauna kana tana ta maka wannan cin kashin? Umma ce ta ce, "Ikon Allah, Abdulmajid, ai ban yi tunanin zaka bari Ummi ta yi ma wannan fitsarin ba, amma za ta ci ubanta." Abdulmajid bai sake cewa komai ba, sai dai abin da ya ba wa Umma mamaki, ana bashi breakfast ya zauna ya fara ci. Bayan ya gama ya yi sallama ya wuce. Umma ko gidan Ummi ta wuce kai tsaye. Zuciyarta cike da damuwa ta yaya Ummi za ta watsa tarbiyyar da aka bata. Tana isa ta yi sallama tare da ƙwanƙwasa ƙofar. Da gudu Ummi da Ahmad suka taho domin dai sun ɗauki muryar Umma sun gane. Sai dai Ummi na isa gaban Umma ta ji ta ɗauke ta da wani gigitaccen mari. Dafe gurin ta yi tare da buɗe bakinta tana ƙoƙarin komawa da baya. Sake biyo ta Umma ke yi tare da faɗin, "Ashe ba da mutunci? Baki san darajar na gaba da ke ba? Abdulmajid sa'anki ne? Ashe ba da mutunci? Baki san darajar na gaba da ke ba? Abdulmajid ɗin sa'anki ne? Ko dan kin ga aure ya shiga tsakankaninku?" Binta Umma ke yi har ta isa jikin bango, don haka ma da ta ga ta ɗaga hannuwanta tare da faɗin, "Umma, dan Allah ki yi haƙuri, ki tsaya ki ji, wallahi Umma shine ya fara tsokana ta, ki tsaya na gaya miki." Duka Umma ta rufe ta da shi, babu ji babu gani, banda ihu babu abun da take, gashi babu mai cetonta, da ƙyar dai ta samu ta barta. Cikin matsananciyar kuka ta ce, "Umma, ki yafe min, kin yi fushi da yawa, alhali ma baki tsaya kin ji abun da yayi ba." Cikin faɗa Umma ta ce, "Ko me yayi miki bai kamata ki masa wannan cin kashin ba. Ina hankalinki ya tafi? A duniya kina da masoyin da ya fi shi ne? Abdulmajid yana son ki amma kin kasa ganewa, Ummi." "To na ji Umma, ku yi haƙuri, ba zan sake ba." Koma Umma ta yi ta zauna tana huci tare da jawo Ahmad da ya shiru tsuru-tsuru ta ɗaura shi a jikinta. Don haka Ummi ma ta miƙe tana share hawaye ta ce, "Bari in kawo miki ruwa. Ban sha, dawo nan ki zauna." Zama Ummi ta tana ci gaba da share hawaye. Ita ko Umma cikin ido ta kalli Ummi ta ce, "Ina son ki natsu sosai ki ji abin da zan gaya miki. Daga yau ban san na ji Abdulmajid ya sake kawo ƙaranki. Idan kika yadda ya sake cewa ga abin da kika masa, wallahi sai kin ce ba ni ba ce. Duk abin da kika san ya kamata mata ta wa mijinta a matsayin biyayya, idan baki wa Abdulmajid ba, Allah ya isa ban yafe miki ba." Kuka Ummi ta ƙara fashewa da shi, "Umma, amma dai kin san halin yaya da gwatsale mutum ko? Kuma sai na je rinka masa shishigi?" Wani irin kallo Umma ta mata sannan ta ce, "Ai babu shishigi tsakankanin mata da miji. Babu ruwanki da halin shi, ke dai ki sauke nauyin da ke kanki." "Umma, har zagi na fa yake yi fa, dan uwarki dan ubanki." "Sai me idan ya zage ki? Ba yayanki ba ne? Yayanki ne fa." "Umma, amma dai ai idan yana zagi na a da, yanzu ya kamata ma ya bari, wannan ai wulakanci ne. Ni dai kin ji abin da na ce miki, wata rana ko da kuɗi aka bashi akan ya zage ki ba zai zage ki ba." "Ummi, sai ka ce ba mace ba. Kina barin mijinki da yunwa? So kuwa kawai. Ke kina ma zuwa ɗakin sa kuwa?" Sun koyar da ka Ummi ta yi tare da turo baki, don haka ma Umma ma ta tafa hannuwa tare da faɗin, "Yau na ga iskancin banza. Ummi, kina da hankali kuwa? Ina hankalinki yake?" Har yanzu kanta na ƙasa, don ma haka Umma ta sake cewa, "Sau nawa kika taɓa ma gyara ɗakin shi?" "Umma, ni fa bai taɓa cewa na shiga ɗakinsa ba." Miƙewa Umma ta yi tare da faɗin, "To shikenan, ki yi abin da kika ga ya dace, ki yi abin da kika ga dama." Ƙofa ta nufa alamar tafiya za ta yi, don haka Ummi ta ruƙo ta tare da faɗin, "Umma, kar ki tafi, ki dawo ki zauna, insha Allahu zan gyara." Ɗaukan Ahmad ta yi tare da faɗin, "Ke kika sani me zan zauna ne a gidan wacce ma bata san darajar mijinta ba?" A fusace ta juya ta fita. Nan Ummi ta faɗa cikin zulumi da tunani, wato Abdulmajid ƙara ta ya kai dan bashi da kunya, shi duk abin da ya min ma bai gani ba. Bata tashi a gurin ba har aka kira sallan azahar. Bayan ta idar da sallah ta faɗa kicin. Cikin awa guda ta baɗe gidan da ƙamshi. Bayan ta kammala komai ta shiga wanka. Tana cikin wanka ta ji tsayuwar motar Abdulmajid, don haka ma ta yi saurin ƙarasawa. Bayan ta fito ta shafe jikinta turare da Umma ta bata, sannan ta saka kaya. A cikin zuciyarta ta ce, "Ina ma a ce wani mijin kirki gare ni da zai yabi kwalliyata. Na yi asaran wannan, in dai da Abdulmajid ne zan ci gaba da zama ba zan taɓa samun kulawa daga gare shi ba." Fitowa ta yi ganin baya falo ta fara tunanin yadda za ta yi. Na zauna na jira shi ya fito ko na bi shi ɗakinsa ko yaya zan yi? Idan na zauna jiransa har ya fito ban ba shi kulawar da Umman ke faɗi ba. Don haka ma zuwa ɗakinsa kawai ya kama ni dole. Hanyar ɗakin ta nufa cikin rashin ƙwarin jiki, sallama ta yi a bakin ƙofar a hankali. Cikin siririyar muryar shi ya amsa tare da faɗin, "Shigo." Tana tura ƙofar ta gan shi tsaye ɗaure da tawul, da alama ma wanka ya fito. Yana goge jikinsa da wani tawul ɗin. Cikin sauri ta yi ƙasa da kai. Ashe Abdulmajid gabjeje ne? Wannan idan ya ɗan ka shiga uku wallahi. Ɗagowa ta yi ta sake kallon shi, ido biyu suka yi, cikin sauri ta ƙara yin ƙasa da kanta tare da faɗin, "Sannu da dawowa."
Kamar ba zai amsa ba, zuwa can ta ji ya ce, "Yawa, sannu, ya gida?" A cikin matsananciyar mamaki ta ce, "Lafiya lau." Tawul ɗin da yake goge jiki da shi ya aje a saman kujera tare da faɗin, "Ina Ahmad?" Wucewa ta yi ta bayan shi, ta isa gurin kujeran, ɗaukan tawul ɗin ta yi tare da faɗin, "Umma ta wuce da shi gida." Shanyawa ta yi a jikin ƙofar toilet ɗin, sannan ta dawo, ɗauke kanta ta yi can gefe, sannan ta ce, "Kai haƙuri da abin da na maka jiya. Ya wuce," ya faɗa a daidai lokacin da ya ɗauki mai ya buɗe zai shafa. Har za ta wuce sai kuma ta dawo ta tsaya, miƙa hannuwa ta yi ta amsa man ɗin, saboda mamaki bai san lokacin da ya sakar mata ba. Ko da ta amsa man ɗin, rasa ta inda za ta fara ta yi, duk da umarni da Umma take son cika ma. Duk da umarnin Umma da take son ta cika, amma gaskiya ba za ta iya shafa mai a wurin da ya wuce ƙafa ba. Wata zuciyar ce ta ce, "To me yasa ma kika karɓi man ɗin?" Cikin sauri ta tsuguna ta lakuto man ta murza a hannunta, sannan ta fara shafa mai. Shi ko Abdulmajid tunda ta tsuguna ya bi ta da kallo, wani irin kallo a yau ya ji yana mata, ganin ba ta kallon shi ya saki murmushi. A cikin zuciyar shi ya ce, "Ina ma zan iya rungumar ta." Ganin inda take murza mai mai a jikinsa ya sa shi ya ji wani irin shauƙi. Don haka ya fara lumshe idanuwa, duk abin da yake Ummi na kallon shi ta gefen idonta. Da ya ji dai kamar ma za ta ɗago, sai ya buɗe idon shi da sauri, idan kuwa murmushi yake yi sai ya sha mur in suka haɗa ido. Ta daɗe tana shafa mai mai a ƙafa, don haka ma bata san ma ta yadda za ta ƙarasa zuwa wani wurin ba. A tunaninta idan ya gaji da taɓa ƙafar zai amshi kayan shi ya ci gaba da yi, amma sai ta ga ya ƙi cewa komai, da ya ga dai tana kallon ƙasa sai ya fara ma munafurcinsa. Don haka ma ta ajiye man a gefe ba tare da ta ɗago ba ta ce, "Na gaji." "Kin gaji? Ai baki gama ba." Miƙewa ta yi tare da faɗin, "Iya nan na iya." "Ok, to na gode." Har ta kusa fita ta sake cewa, "Idan ka gama ga abincinka a falo." Kamar ba zai yi magana ba, zuwa can ya ce, "Ko za ki kamin nan ne?" Ba tare da ta juyo ba ta ce, "To, amma yau ba za ka ba wa almajirin ba ne?" Ɗagowa ya kalle ta a cikin zuciyar shi ya ce, "Yarinyar nan ta raina ni, na yi magana tana bina da shi ko? Yanzu da na yi magana kuma sai ta fi ni fushi ko?" Ganin bashi da niyyar magana ta fice, tana isa falo ta kwashe da dariya tare da faɗin, "Munafuki. Na fara gano wasu abubuwa, wallahi ya Abdulmajid munafuki ne. Ina shafa mai mai yana wani lumshe ido, amma ya iya cewa wai ni ba ban son ta." Kallon muryarsa ta yi, sannan ta daɗa kwashewa da dariya tare da faɗin, "Ka kusa shigowa hannuna za ka sani wallahi." Mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance wanda tare suke.